هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa cikin wannan rana, a cikin wannan lokaci mai albarka, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai girma, a Khulasatu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin na Sayyid Abdul Jabbar, Umar Abdul Jabbar. Watan mun ji a darasin da ya gabata daga cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma aka gaya mana cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi manzo ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Ya zo da addinin Musulunci, kuma shi Balarabe ne kuma Baƙuraishi ne. Sannan a cikin muka ji kuma cewa ga nasabarsa ta ɓangaren mahaifi, ga nasabarsa ta ɓangaren mahaifiya. Sannan muka ji inda kakansa ta ɓangaren mahaifi da mahaifiya suka haɗu. Sannan kuma muka ji aka gaya mana haifuwansa da kuma shayar da shi. An gaya mana cewa wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata yawmal lithnain, cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a Makka ne ranar Litini. To kuma muka ji an gaya sa ma shi shekaran da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suna shekaran giwa, saboda wannan dalili na shi sarkin Habasha da ya aiko wannan runduna domin rushe ɗakin Ka'aba. Yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu shiga kan lamba na huɗu, shine wafatu ummihi wa hadanatihi, rasuwar mahaifiyarsa da aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. توفيت أمه صلى الله عليه وسلم وهو في السادسة من عمره. Mahaifiyarsa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta rasu yana shekara 6 a rayuwansa. Wa hiya raji'atun min al-Madina, tana mai dawowa daga garin Madina. Wa qad dhahabat ila al-Madina, haƙiƙa ta tafi zuwa garin Madina, li ziyarati qabri abihi, domin ziyartan ƙabarin mahaifinsa shine Sayyidi Abdullahi. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, a tare da ita akwai kakansa Abdul Muttalib. Amma waɗansu malaman tarihi suka ce a'a, wanda take tare da ita ita ce nan Ummu Aiman. Wa qad dufinat bil Abwa, haƙiƙa an rufe ta a garin Abwa. Wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina. To ita wannan Abuwa ɗin wata gari ne, wata alƙarya ne a tsakanin Makka da Madina. Hadanatu Ummu Aiman, sai Ummu Aimana ta ɗauki rainonsa, khadimatu abihi Abdullah, mai hidima na babansa Abdullahi. Namba na biyar shine tarbiyyatuhu wa wafatu jaddihi, tarbiyyansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rasuwar kakansa. Qama bi tarbiyyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib. Kakansa Abdul Muttalib ya tsayu wajen tarbiyyantar da shi bayan rasuwar mahaifiyarsa. Wa kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, ya kasance yana son ma'aiki fiye da yadda yake son ‘ya'yansa, kamar yadda mai Muktasaru Siratul Rasul yake faɗa cewa babu wani wanda yake hawa shimfiɗarsa A cikin 'ya'yan, amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana hawa saboda yadda yake ƙaunarsa. Walamma balaga umruhu sallallahu alaihi wa sallama 8 sanawat, yaƙin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekarunsa suka kai 8, mata jadduhu, sai kakansa ya rasu, ba'da an kafalahu sanataini, bayan ya riƙe shi shekara 2. Wa ba'da wafati jaddihi, bayan rasuwan kakansa, kafalahu ammuhu Abu Talib, sai baffansa Abu Talib ya ɗauki ya riƙe shi. Wa kana faqiran, ya kasance talaka ne. Fa wassa'a Allahu lahu rizqah, sai Allah maɗaukakin sarki ya yalwata dukiyansa. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama fi muddati kafalati ammihi qani'an, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a tsawon riƙon abaffansa yana mai ƙana'a, bi ma'ana wadatan zuci, bima qasamahu Allah, da abin da Allah ya raba ya bashi, wa yassara lahu, kuma ya sauƙaƙe masa. Ra'yuhu al-ghanam wa safaratuhu al-ula ila Sham, kiwon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na tumaki da kuma tafiyansa na farko zuwa garin Sham. Kana sallallahu alaihi wa sallama fi sigharihi yar'al ganama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance ya yi kiwon dabbobi li ahli Makka, na mutanen garin Makka, bi ujratin ya'ishu minha, da wani ɗan lada da yake rayuwa da shi. Walamma balaga tasi'ata min umrihi, yaƙin da ya kai shekara 9 a rayuwansa, safara ila Sham, to sai ya ƙara tafiya zuwa garin Sham, ma ammihi Abi Talibin, tare da baffansa Abu Talib, bi tijaratin, don kasuwanci. Waɗansu malaman suka ce a'a, a shekara na 13 ne. Walamma qaruba bin Busra, yaƙin da suka kusa isa garin Busra, ra'ahu rahibu Bahira, sai mai bauta ya gansu wanda ake kira da suna Bahira. Fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya, sai ya ba baffansa labari, Abu Talib kenan, yake gaya mai cewa da sannu wannan shine zai kasance ƙarshen annabawa. Wa talaba min wa an yarji'a bihi, sai ya nema daga baffansa ya koma da shi, khawfan alaihi, dan tsoro akan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min aduwin, daga wani maƙiyi, ya taraqqabuhu, da yake fakonsa. Wa qad istadalla ala nubuwwatihi, haƙiƙa ya samu dalilin annabtansa, bi alamatihi allati fi kutubi ahli kitab, da alamominsa wanda suke a cikin littattafan ahlul kitab. Safaratu thaniya ila Sham, tafiyansa ta biyu zuwa garin Sham. Fil khamisati wal 20 min umrihi, a shekara na 25 a rayuwansa, safara ila Sham, ya yi tafiya zuwa garin Sham, marratan thaniyatan, a karo na biyu, fi tijaratin lissayyida Khadija, domin kasuwancin Sayyada Khadija radiyallahu anha. Wa kanat zata sharafin wa malin, ta Sayyida Khadija ta kasance ma'abociya ɗaukaka da dukiya. Tasta'jiru rijala fi maliya, tana kasuwanci da maza a cikin dukiyanta. Wa qad ikhtaratu li hadha al-amal, haqiqa ta zaɓi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama domin wannan aiki, li'anna sami'at bi sidqihi, saboda ta ji gaskiyan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa amanatihi, da amanansa, wa akhlaqihi sharifa, da kuma ɗabi'unsa waɗanda suke kyawawa. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisara, a tare da shi ya kasance akwai mai hidimanta, shine Maisara. Baba'a wabta'a, sai su sayar sai su siya.
Wa raja'a bi ribhin azim, sai su dawo da riba mai yawa, sai su dawo da riba mai yawa. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك